Gwamnati yake aiko su a nan hukuma. Kenan kuma akwai biyu na farar hula. Ma shi shugaban hukuma wannan da mataimakin shi zaɓe ne wanda zauren taron 'yan siyasa yake ɗauka cewa CNDP. Kenan in kuka diba aya ta 12 ta kundi mai kula da tsarin zaɓe a nan ƙasarmu ta Nijar, shine ya ce hukuma ta ƙasa gaba ɗaya mai kula da tsarin zaɓe mutum 19 ta ƙumsa. To shine na muku bayani bisa wannan mutum 19. Lallai mun yi aiki shekara 3 da suka shuɗe, babu 'yan adawa. Allah ya ba mu sa'a muka yi girgam na zamani. Bayan girgam na zamani muka tsara zaɓe na ƙanƙanan hukumomi a 13 ga watan Disamba wanda ya shuɗe, kuma a 27 muka tsara zaɓe na 'yan majalisa kuma da na shugaban ƙasa zagaye na farko. To kun ga wannan a zagayen wanga na biyu shine kahin a tsara shi, wanda in Allah ya yarda 21 ga watan Fabrairu za mu yi shi. 'Yan adawa 'yan uwanmu sun zo cikin wannan hukuma, muna fatan yanda muka tsara shi salim alim kuma mu tsara wannan zagaye na biyu haka salim alim, cewa gudunmuwarsu ya kasance gudunmuwa ce wadda za ta ba wagga hukuma mai kula da tsara zaɓe na ƙasa gaba ɗaya ta tsara zaɓe tsabbatacce kamar yadda ta tsara wanda ya huce ko kuma hayyahima wanda ta tsara wanda ya huce. Kenan shi ne muke cewa aikin da muka yi shi yasa yau duka cewa kwanciyar hankali a nan ƙasarmu ta Nijar, don mun kuma hal wanga 'yan adawa suka rida suka zo za mu ci gaba da aiki in Allah ya.
A yau ranar 2 ga watan 1 watan Janawari shekara ta 2021, a ranar da hukumar nan mai zaman kanta CENI ta ba da sakamakon zaɓe na 'yan majalisar dokoki da na shugaban ƙasa zagaye na farko, wanda shugaban CENI da kansa ya ba da sakamakon kamar haka.
Je voudrais donner les résultats globaux provisoires pour l'élection présidentielle premier tour du 27 décembre 2020.
Shugaban CENI dai yana cewa, ya ku 'yan ƙasa, za mu ba ku sakamakon da ya shigo a hannunmu daga gari zuwa gari, yanki zuwa yanki, wanda kuma yake da sawa hannun waɗanda alhaki ya rataya a kansu na inda aka yi zaɓe. Sannan ba mu ne muke da hukunci ba, amma za mu faɗa muku kowa kasan da ya samu a kan ƙuri'ar da aka jefa masa. Sannan mu miƙa wannan takardu ga babbar kotu ta ƙasa da aka sani da Cour Constitutionnelle. A wannan zaɓe dai da dama jama'ar da suke a nan cikin wannan zaure, kowa dai na tofa albarkacin bakinsa da irin ƙoƙarin da wannan hukuma ta yi mai suna CENI, inda muka haɗu da ɗaya daga cikin wani mai mukami da aka ce masa kwamsar a CENI, Muhammad Lawal, sai ya ce.
Sakamakon da ita hukumar zaɓen nan ta ba da, mutane da yawa sun da ɗan shakku a saman shi, me suka yi shakku me kuma yanzu da suka gaskiyar, alhamdulillah kowa ya gane ke CENI ta ƙasa ce ba ta kowa ba ce. Don ka musamman bisa yadda ake sarrafta résultat in Allah in an yi zaɓe, tun daga gurin yin zaɓe har zauwa nan gindin uwar CENI, yadda ake tace shi, mutane sun yi amana, sun yi imani ke babu wani kwalo-kwalo a ciki. CENI ta yi aikinta ne fi sabilillahi.
Wannan zaɓe da aka yi an ƙare shi lafiya. Shin ko akwai wani kira daga gare ka zuwa ga 'yan ƙasa?
Saƙon mu da gare mu a bisa a kan 'yan ƙasa, muna fata Ubangiji Allah ya nuna mana wannan zagaye na biyu, kuma mutane a je a yi zaɓe. Mu kuma daga nan in sha mu Allahu duk abin da mutum ya samu sai ne za ta bayyana shi. Kaji musamman saƙona ga 'yan ƙasa, kuma na gode ma da sunana da sunan duka abokaina da muke aiki a nan sai ni muna godiya ga 'yan ƙasa da yadda aka yi zaɓen cikin lahiya.
Wannan zaɓe da aka yi a ƙasar Nijar ya kawo kallo, inda masu saka ido a kan zaɓe na ƙasashe daban-daban sun tabbatar da cewa Nijar ta taka rawa a zo a gani, musamman wannan hukuma mai zaman kanta da aka sani da CENI.